A jiya ne ɗan gwagwarmaya Abu Salma ya kwabuta daga hannun jami'an DSS bayan shafa kwanaki da ya a hannunsu. Bayan wani takaitaccen bidiyo da ya a shafinsa yana mai tsokaci game da abin da ya same shi, daga ƙarshe Malam Zaharaddini mai shafin DW Hausa ya gayyace shi ya zanta da shi akan wannan jarraba da ta same shi. Yayin da suke ganawa, Abu Salma ɗin ya bayyana cewa yanzu ma ne ya gane irin tasirin da maganarsa take da shi, domin kuwa dandanan maganarsa ta baza ko'ina na faɗin Najeriya. A cewarsa, inda a ce jami'an tsaro sun san irin baƙin jinin da ya bayan ya janye maganarsa domin ya gano kuskure ce, to kuwa da ba su kama shi ba. Da sauran maganganu waɗanda ya ambata gami da amsa wasu tambayoyi da Malam Zaharaddini masa a cikin wannan hira. Daga bisani za mu cike muku da bidiyon da ya yi a jiya bayan ya fito a shafinsa na TikTok.
Alhaji Addini, kafin jami'an tsaro su kama ni, dama abin da ake tuhuma ta da shi, na yi bidiyo na janye, na ba da haƙuri, na bi malamai haƙuri, na ce a yafe mu. Dalilin yin wannan bidiyon, ba wani mutum da iban shawara, ga na faɗi a media, ba wanda ya ce Abu Salma ka je ka janye. Na yi ƙoƙarin na janye wannan, duk da na san gama garin mutane za su zage ni, kuma sun zage ni. Kafin jami'an tsaro su kama ni, da sun san zagin da ake mun a gari saboda na janye magana ta, ba za su kama ni ba. Amma na zaɓi na janye saboda na da kaina da karan kaina, tunda ina da hankali, kuskure ne, na yadda magana tana da haɗari kuma bata dace ba.
Kamar ka fito ne bisa beli koko dai an yafi an goge wannan laifi?
To gaskiya a tattauna da muke da su sun yafe mu, domin a sun gargaɗe ni da cewa abin da aka tuhumar da shi in gyara, kuskure ne, ga illarsa, kuma kar na ƙara, tare da musu alƙawarin ba zan ƙara ba.
Abu Salma, yanzu ina aka kwana batun zanga-zangar tafiya tsadar rayuwa?
Da farko ina cewa jama'a assalamu alaikum rahmatullah, bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Kasancewar yau na fito na dawo cikin duniyar ku daga duniyar da na baro, to dole zan taƙaita abin da zan ce har sai na san me na tarar a duniyar ku. Bisa ga ƙa'ida ni yanzu baƙo ne, ban san a ina aka saka ita da aka yawan ma yau wace rana. To saboda haka abin da zan faɗa shine gaskiyar magana jami'an tsaro ne suka kama ni, kuma da abin da ya faru cikin kwana 2 ya faru, kuma daga ƙarshe sun kai ni kotu, an tura ni kurkuku, wato gidan gyaran hali. Bisa ga dukkan alamu sun fahimci cewa halina ba da kyau, suna buƙata a kai ni in gyara. Da haka an kai ni Kurmawa gidan sarki, na yi zauna a can tsawon kwana 6 kenan, har kuma zuwa yau da kansu suka zo suka fito da ni, suka dawo da ni, suka mun gargaɗin da suke buƙatar su yi mun, kuma suka sallame ni tare da mun fatan alkhairi da kuma kalmomi masu daɗi. Gaskiya suka sallame ni, sun mun kalmomi masu daɗi da mutuntawa a lokacin sallama, waɗanda dai ko shakka babu in banda sun kama ni sun sa ni a damuwa, sun sa iyalina da iyayena a damuwa, a ce da suka kiyani waɗannan kalmomin kawai suka yi mun suka sako ni, ai ina jin na sami iyaye ma kullum kana je na gaida su. To amma duk da haka dai gaskiya ina yabawa da kalmomin da suka yi amfani da su wajen sallama ta.
Tunda abin an kai ga kotu kuma an kai ga gidan kaso, kamar ka fito ne bisa beli koko dai an yafi an goge wannan laifi?
To gaskiya a tattauna da muke da su sun yafe mu, domin a sun gargaɗe ni da cewa abin da aka tuhumar da shi in gyara, kuskure ne, ga illarsa, kuma kar na ƙara, tare da musu alƙawarin ba zan ƙara ba. To kaga a wannan iya nuna cewa kenan idan so suke su kes da ni, ba ta buƙatar su yi min wannan bayanin, sai dai kotu ta yi min.
Abu Salma, wani irin darasi za a iya cewa ka koya daga shi wannan kamu da jami'an tsaro suka yi maka gashi ka fito?
To gaskiya na koyi darasi guda uku. Na farko na koyi cewa wato ni kaina yanzu na san kaina. Ina nufin a yanda nake tsammani na a Abu Salma na wuce yanda nake zato. Na san magana ta tana yin yawo ko ina, amma wannan kamun ya nuna magana ta tana da girma, tana da tsada, tana buƙatar cikakke tantancewa kafin na sake ta, ba irin baya ba, saboda tasirinta da kuma matsayin da hukuma take kallon magana ta, wanda ba na ɗaukan magana ta tana cikin maganar da Hukumomi ko gwamnatocin Najeriya za su ƙirga a Najeriya. Amma yanzu wannan kamun ya nuna min cewa matsayin magana ta yanzu iya da tsada, da haka kaga duk abin da yake mai tsada ya kamata ma ya zama yana da karanci. Kenan zan zama magana ta ma za ta takaita ba kamar da ba, sai akan muhimman abubuwa, kuma magana ita ma ta zama muhimmiya saboda magana ta tana da tsada, tana da tasiri. Wannan darasi na farko kenan. Darasi na biyu shine, Alhaji Addini, kafin jami'an tsaro su kama ni, dama abin da ake tuhuma ta da shi, na yi bidiyo na janye, na ba da haƙuri, na bi malamai haƙuri, na ce a yafe mu. Dalilin yin wannan bidiyon, ba wani mutum da iban shawara, ga na faɗi a media, ba wanda ya ce Abu Salma ka je ka janye. Na yi ƙoƙarin na janye wannan, duk da na san gama garin mutane za su zage ni, kuma sun zage ni. Kafin jami'an tsaro su kama ni, da sun san zagin da ake mun a gari saboda na janye magana ta, ba za su kama ni ba. Amma na zaɓi na janye saboda na da kaina da karan kaina, tunda ina da hankali, kuskure ne, na yadda magana tana da haɗari kuma bata dace ba. Sai nake jin yanda malamai suke ta huɗu ba akan maganar, ko da da ba ta tasiri ba, yanzu sun ɗaga magana ta fantsama. To sai na yi tunanin cewa ya kamata in janye wannan magana, ko ba komai idan aka yi zanga-zangan nan, in wani abu ya biyo baya mara kyau, ba a fata, ina tare da magana ta ban janye ba. To a Najeriya idan za a irga waɗanda suka assasa zanga-zangar a media, ba za a irga mutum uku ba sai an ce Abu Salma. To kaga akalla ina kuma mutanen da suke taimun comment, na burge su, na burge su, wanda suka ce bai kamata in janye ba, na san in na ga matsala irin wannan wacce na shiga, wataƙila ba zan gansu ba. Iliya iyaka a kwana 3, kwana 4 ana "Free Abu Salma, free Abu Salma." Iyalina da ƴan uwana da iyayena, mu ne za mu kasance a cikin damuwa. Amma bayan kama ni, gaskiya sai na ga saɓanin ma hakan, domin na ga al'ummar duniya ce gaba ɗaya suka shiga cikin ahalina, muka shiga damuwar tare. Wannan kuncin bai taƙaita iya ahalina ba, ya taƙaita sai ya zama kunci ne na mutanen duniya gabaki ɗaya. Ban san da abin da zan iya saka da mutane ba idan ba fatan alkhairi ba. Wannan shine darasi na biyu. Darasi na uku, duk lokacin da ka ga ibtila'i, kana gane haƙiƙanin masoya da suke tare da kai a kowane hali, kuma kana gane masoyan da kake tsammanin masoya ne, ka neme su ka rasa idan ka ga wani hali. To wannan kaga da wahala a ga ibtila'i a fito ba a an ɗauko irin wannan darasin ba. Duk da ni ban ga wani muki ba, kowa na ga masoyi ne, amma ba za ka, akwai mutanen ma da ban ɗauke su irin together ɗin nan ana tare very close ba. Wato matsayin da na ba su dai kaman ka ce iya 50% ko 60%, amma da na ga wannan case ɗin sai na fahimci ashe matsayin da nake bai mutanen nan su 100% suka ɗauke ni, saboda na ga yadda suke tsayuwar daka akan matsalata. Wannan shi ma darasi ne ko shakka babu da ya nuna min waɗansu mutane suka fito fili wanda da a ƙasa suke ban magansu sosai ba.
To a ƙarshe, Abu Salma, yanzu ina aka kwana batun zanga-zangar tafiya tsadar rayuwa?
Inda aka kwana jiya dai a kurkuku na kwana, yau kuma zan kwana a gida, a nan aka kwana. Amma bari abin da nake so in ce, inda aka kwana, kaga na gaya ma yau na dawo duniya, ban san ma inda aka kwana ba. A'a, an fasa zanga-zangar, mutane suna kan bakansu. Ni yau na dawo duniya, ban ma san me yake ciki ba. Sai dai wanda ne ko game da ra'ayina kake magana, game da ra'ayina, kalmar da jami'an tsaro suka ce ta kai matsayin su kama ni ba ma zanga-zanga ba ce. Cewa da ne a janyo malami daga kan mambari, ita ce suka ce kalma ce ta tayar da tunziri, da wannan suka kai ni kotu. Kafin su kama na ba hukuma haƙuri, na biya musulmi haƙuri, na biya malaman haƙuri, wasu ma cikin malaman har gidan je same su na ba su haƙuri, irin su Malam Abdulwahab, su da Sani Rijiyar Lemu, an gautan mu tare da nake ba su haƙuri saboda iyaye ne. Kuma ni ɗaliban addini ne, ina na ma yi suna ne an sanna a media da kare addini da malamai. Dan dai kawai an fi yaɗa sharrin mutum ne, amma da sai dai a ce yau Abu Salma ya yi kuskure, ba za a ga, duk da ma na san malaman a dalilin wannan kuskuren suka zanna alheri na a media gaba ɗaya ba a taɓa kai musu ba. Sai a dalilin wannan inda na zame nan kawai aka taɓa kunna musu. Da yawa da na je gaban sun ce ba ma ya san ni ba, wanda kowa ya san ni ne a TikTok. Ai ba ni da mumbari, ba ni da mumbari, ba inda nake yin wa'azi. To ya aka yi na zama Abu Salma har nake yin magana a jita haka? Kawai na zama Abu Salma ne saboda kare addini da wa'annan malaman. Kowa ya san wannan a social media, amma ba su san ni ba yadda na yadda ne kuskure. Kaga yanda masu kuɗi da masu mulki suke da munafukai, kaga su ma malamai suna da munafukai kenan, masu kai musu Inda aka yi kuskure, amma alherin a ringa kai musu. In mun yi alheri, a ringa kai musu. Wannan shine kawai abin da za mu faɗa wa mutanen da suka kai musu kuskuren mu, dan Allah su dinga kai musu alherin mu.
To matashi Abu Salma da jami'an tsaro suka kama a baya-bayan nan kuma ka shaƙi iskar 'yanci, DW Hausa tana maka fatan alheri.
To na gode kusa da ina godiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Ga ni na dawo duniyar ku bayan na dawo daga duniyar mu. A ka'ida wanda ya zo bakunta idan ya ce zai magana akan wani abu, kuskure zai yi. Saboda haka ina buƙatar na shiru, ba zan ce komai akan sha'anin duniyar ku ba sai na san me na taras. Amma ya zama wajibi in yi magana a gurguje saboda mutane su fita daga kokonto. Alhamdulillah, Ubangiji madaukakin sarki ya amsa addu'o'inmu duka da mu da ku gaba ɗaya. Ba wanda za mu yi wa Allah sai godiya. Abinda zan iya cewa dalilin fitowa ta kawai ikon Allah ne. Allah ne ya kuɓutar da ni kuma na gode mai. Ba zan iya kama sunan mutanen da zan wa godiya ba, don ba zan iya lissafa su duka ba, kuma ba ma za su irgu ba, domin hadda waɗanda ban sani ba. Na sani wannan baƙin cikin Allah ya yanke shi ne da wuri, saboda ba baƙin ciki na ba ne kawai, baƙin ciki ne naku da mu na mutane da yawa. To lokacin da bayan Allah suka samu kansu a damuwa da yawa, to wannan damuwar ba ta tsayi, saboda a cikin masu damuwar in Allah akwai bawan Allah wanda Allah yake so, sai ga in Allah bai tausaya wannan bai, Allah zai tausaya wancan. To don haka sai ka ga wato saboda Allah baya son damuwar wancan, sai yanke min damuwa don wancan ya dawo farin ciki. Da yawan ko kila ma a cikin ku ne Allah yake son damuwa wani ta tsaya, kuma ya damu da sha'ani na, sai Allah ya fito da ni. Wallahu almusta'an. Amma dai Allah ne. Abinda kawai zan faɗi shine duka addu'o'i da fatan alkhairi da kuka yi mini, ina gode muku, kuma ina roƙon Allah ya saka muku da mafi alkhairin abin da kuka roƙa mu. Kuma ina roƙon Allah ya ƙaddara addu'o'in da kuka yi min da fatan alkhairin su ci gaba da tasiri a rayuwata har bayan fitowata. Insha Allah lokacin da ya samu abin faɗi zan zo in faɗi. Na gode, na gode ƙwarai da gaske, amma ina cikin aminci, ina cikin lafiya. Na san ma kun shaida wannan kujerar ko? To na dawo gida. Shikenan.